Azizan Baba, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Da ita ta bi shi, sai daɗi take ji za a kama mata shi a hannu. Tare suka sauko, ya sanya doguwar jallabiya maroon colour mai gajeren hannu. Dining duk suka nufa. Zama suka yi, Mami ta shiga serving kowa. Babu abin da ke tashi sai ƙarar spoons. Daddy ya ce, "Yau ina cikin farin ciki." Abdul ya ce, "Wow, Daddy, mai ya kawo hakan?" Ya faɗa yana gyara zama don jin abin da zai ce. Mami ta saki shu'umin murmushi tana alfahari da mijinta, don shi ɗin mai nasara ne. Duk abin da ya sa a gaba insha Allahu sai ya cimma burinsa. Daddy ya ce, "Baba dai ya amince za su dawo nan kusa da mu." Abdulaziz ne ya ƙware. Mami kuwa a razane ta miƙe tana faɗin, "What?" Daddy ya saki fara'a yana jinjina kai, alamar tabbatarwa. Da sauri Siyama ta miƙa wa Abdulaziz ruwa, da sauri ya karɓa ya sha. Mami kuwa sai ta wayance ta wangale baki ta zauna tana faɗin, "Baban ne ya sanar maka zai dawo?" Daddy ya ce, "Tabbas, amma fa sanadin Azizan Baba." Abdulaziz da idanuwansa har sun yi jajawur saboda ƙwarewar da ya yi ya ɗago da sauri yana faɗin, "Kenan har da ita za a dawo nan ɗin, Daddy?" Daddy ya ce, "Ƙwarai kuwa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya furta a hankali ya tashi ya bar area. Mami da ta tuna da layar da Boka Gobe da Nisa ya bata, ta ce, "Ina zuwa," ta bar dining ɗin. Wallahi ƙarya ne, ba su isa ba, sun yi kaɗan. Ta ɗauko laya ta sa a bakinta, zuciyarta na yi mata zafi. Ta dawo da murmushi ta zauna ta kalli Daddy ta ce, "Ni kuwa Alhaji, mai zai hana ka bar su a can, tunda na ga wai kamar sun fi dacewa da zaman can ɗin ko?" Daddy ya ce, "A'a Hadiza, su suka so dawowa, yanzu kuma ni ma zan fi jin daɗi ina ganin su kusa da mu." Mami ta kuma tauna layarta ta ce, "Gaskiya Alhaji ban amince ba, don haka ka bar su a can da ya fi dacewa da su. Banda ma rigima, me za su yi a Kano saboda Allah?" Wani abu ne yake ratsa zuciyar Daddy, ya kalle ta cikin sanyi ya ce, "Hadiza, duk duniya ba ni da kamar iyayena. Ke kin san yadda ƙasar nan ta lalace da ta'addanci ya yawaita. Na san Allah ne ke kiyayewa, amma dole sai mun kiyaye. Don haka babu wanda ya isa ya hana su Innata dawowa." Ƙara tauna layar ta yi tana tunanin ko bata taunu ba ne ta ce, "To shi kenan, tunda ba shawara ka nema ba." Ta kafe shi da ido don ganin yanzu mai zai ce. Tashi Daddy ya yi ya bar mata wajen. Wani mugun takaici ne ya kama Mami. Fito da layar ta ta ce, "Anya kuwa tana aiki?" Da sauri ta hau sama ɗakinta ta shiga ta zari waya ta hau kiran Hajiya Fatu. Hajiya Fatu har ta fara barcin gajiya ta ji kiran Mami, amsawa ta yi tana hamma. "Fatu, na shiga uku, wannan layar fa ba uwar da take yi." Hajiya Fatu ta wartsake ta ce, "Kai Hajiya Hadiza, ke ma wallahi da gaggawa kike. Yaushe aka yi daren da har gari zai waye?" Mami ta ce, "Ban gane ba." "Ina faɗa miki wai dawo da su zai yi, ya kafe ya nace." Hajiya Fatu ta ce, "Ba yau aka kai kuɗin aikin ba, sai fa Malam ya siyo dukkanin abubuwan da ya faɗa ya yi aiki a kai, sannan komai zai fara tafiya kamar yadda kika so." Mami ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wai Allah, da har na karaya wallahi, ashe sai an gama yankan. Allah ya sa a yi da wuri don na ji yana nan da sati za su dawo." Hajiya Fatu ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, kin san dai daman Malam ya ce miki dole sai sun dawo ko, don haka kawai ki zuba ido. Sharar gidanki sai ta fi su daraja, ni na gaya miki." Sai lokacin Mami ta yi dariya tana faɗin, "Allah ko Fatu?" Hajiya Fatu ta ƙara tabbatar mata. Tana gyara kwanciya a kan tsohuwar tabarmar da babarta ta bata. Ƙannenta na kan katifa su huɗu 'yan mata suna ta chatting. Rashin hankali irin na Mami ya sa ta yarda da maganganun Hajiya Fatu. Ta gyara nutsuwarta ta ajiye layarta cikin jaka, ta nufi ɗakin Daddy. Yana zaune bayan ya idar da shafa'i da wuturi yana karanta Alƙur'ani, wanda ƙa'idarsa ne duk farkon dare sai ya yi izu ɗaya, haka ma cikin dare, haka ma da safe, kullum sai ya samu izu 3. A kwana 10 yake haɗa saukar Alƙur'ani, sannan duk Juma'a yakan kai kayan abinci gidan Alaramma da ke bakin titin unguwarsu, a dafa abincin sadaka. Turo ƙofar ta yi a hankali cikin ladabi da biyayya, ta durƙusa tamkar ta kirki ta ce, "Alhaji." Daddy da ya kai aya ya tsaya yana kallon ta. Duk da ransa ya ɓaci a kan abin da ta yi masa ya ce, "Lafiya?" Mami ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Na san tunanina ƙarami ne, sai yanzu na ga su Baba.
Da zama da mu ya dace ko don samun kwanciyar hankalinka, ka yi haƙuri. Daɗi sosai Daddy ya ji ya saki fuska ya ce, "Yauwa Hadiza, ko ke fa, na ji daɗi da kika gane hakan." Sai ta zauna ta ce, "Yanzu mai ya kamata a fara tanadar musu, tunda na ji ka ce next week za su dawo ko?" Daddy ya ce, "Eh, har na sa a yi musu oda na Royal Iron Bed daga China, kin san Baba ba ya son irin wannan." Mugun haushi Mami ta ji ganin har ya fara ɓarnatar da dukiyarsa a kansu. Yaƙe kawai ta yi ta ce, "Hakan ya yi kyau, to amma sai ka ba ni wani abu in shiga kasuwa a siyo musu ɗan kayan amfani." Daddy ya sa alama a Alƙur'aninsa ya gyara zama. Ganin ta sauko sosai ya ce, "Eh, daman ni ma na yi wannan tunanin. Da safe ki sa Abdulaziz ya ciro miki abin da zai isa, sai ki shiga. Ga ATM ɗina na GT Bank can cikin wallet, sai ki ɗauka don ni da safe zan fita. Kin san akwai kayan da kwastam suka riƙe a bakin ruwa, dole sai na je sun duba kafin su sake shi." Mami ta ce, "Yanzu su ƙarafan ma sai sun kama, sai ka ce mugun abu aka ɗauko." Daddy ya ce, "Suna da gaskiya ai Hadiza. Yauwa, a sama musu yarinyar da za ta dinga yi musu ɗan aikace-aikace kafin su zo." Mami ta ce, "Au, har da masu aiki za a sa musu?" Daddy ya ce, "Eh, kin san ai akwai girma, dole sai ana taimaka musu. Na yi wa Isa magana ya samo min amintaccen mai gadi, ko daga garinsu ne buzu irinsa ya yi musu gadi." Cikowa idanun Mami ya yi da hawayen baƙin ciki, tana ganin rashin dacewar hakan. Ta ce, "To za a samo Alhaji." Ya yi mata godiya da sanya mata albarka, ya ci gaba da karatunsa hankalinsa ya kwanta. Mami ta wuce ta kwanta tana ta saƙa mugunta a ranta, tana matsar ƙwalla, har barci ya yi gaba da ita. Sai 12:15 ya gama ya kwanta, kafin ya tashi ya yi ibadarsa da kuma lissafinsa a kan harkokin kasuwancinsa. Abdulaziz da ransa ya gama ɓaci tuno irin azabar da ya sha a kan Azizar Baba, ya ce, "Lokaci ya yi da zan koya wa yarinyar nan hankali, sai ta san bambancin da ke tsakanin ɗan iskan birni da 'yar iskar ƙauye." Ya saki murmushin mugunta yana jin daɗin dawowar da za su yi garin. Waya yake da abokinsa Bilal cikin nishaɗi. Bilal da ya san Abdulaziz ya zo bai same shi ba. Nan Bilal yake faɗa masa ai ya je gidan su wata baby ne tana birthday, kwanansu 2 tare da friend ɗinta a gidan, shi ya sa bai same shi ba, kuma bai sanar da shi zai je ba. Abdulaziz ya ce, "Allah ya shirye ka Bilal, kai ba ka da aiki sai bin mata, mata dai mata dai." Bilal ya yi dariya ya ce, "Kamar fa gwara ni akan abin da kai kake aikatawa." Ya yi ƙasa da dariya. Abdulaziz ya ce, "Ɗan iska, da ma aure kai ka huta." Bilal ya ce, "Ka san ai ba za a bar ni na yi aure a yanzu ba, amma ka jira soon zan yi. Kai kuwa ai tuntuni ka yi naka auren ko?" Abdulaziz ya ce, "Uwarka na aura, Allah ya ba ka haƙuri." Bilal ya faɗa yana dariya. Ƙulewa Abdulaziz ya yi ya kashe wayarsa. Mazoji. Baba ya ce, "Ni ba na son tashin hankali, sai mu tafin, ai na san Aminu ba zai gaza da mu ba." Baba Tabawa ta ɗaura alwala ta shiga ɗaki, don babu wanda ta yi wa magana tsakanin Inna Gaje da Baba. Tana shiga ta tarar da Aziza na kuka. Da sauri ta ce, "Mai ya same ki kuma? Ina yanzu na gan ki kina cin kantu. Wani abun ne ya faru ko ba ki da lafiya?" Aziza ta girgiza kai, tana matse idanu don hawaye su ci gaba da zuba. "To mene ne?" Baba Tabawa ta ƙara tambayar ta. Aziza ta ce, "Ni ba na so in ga kuna wannan abun da Inna. Kullum sai ka ce za ku yi faɗa." Baba Tabawa ta yi shiru tana mamakin wayon Aziza, ko da yake yau da gobe. Baba Tabawa ta ce, "Ai ba faɗa ba ne, tashi ki je ki yi alwala maza, kar ki ƙara kuka a kan wannan." Ta ƙarasa da fara'a don Aziza ta san ba wani abu ba ne. Fitowa ta yi ta ga Inna na alwala. Tsayawa ta yi tana share hawaye. Inna Gaje ta ajiye buta ta miƙe, "Ke, mai ya same ki?" Aziza ta yi shiru don abin na damunta. Inna ta kuma faɗin, "Ba da ke nake ba ne?" Aziza ta ce, "Ba ku ne ba." Inna Gaje ta ce, "Da muka yi miki me? Sai ku yi ta faɗa da Baba. Kullum sai ku yi ta faɗa." Inna Gaje ta ce, "Au, ke take faɗawa kenan. To yanzu mai za ki yi min iye?" Aziza ta ce, "Ni ba na so, ku daina don Allah. Malaminmu ya ce mai faɗa ɗan wuta ne a ranar lahira, ba za a saka shi a cikin aljanna ba." Inna Gaje ta ce, "Hmm, tashi a nan, mara kunyar yarinya." Aziza ta zube ta hau kuka sosai tana faɗin, "Ni ba na so, ni ba na so." Ihu take tana ba ta so. Ruɗewa Inna Gaje ta yi tana tunanin ko aljanu ta samu ne.
Sai kuma ta yi mata banza. "Idan kin gama kya tashi 'yar jakar uba." Baba Tabawa da sauri-sauri ta idar da sallar ta fito tana faɗin, "Me aka yi miki haka?" Inna Gaje ta ce, "Me kuwa aka yi mata, ai duk munafurcinki ne. Ki sa 'ya a ɗaka ki yi ta yi mata huɗubar banza, ga shi har kin sa ta fara fahimtar abin da ke wakana a gidan nan. Kai, kishiya ko jaraba." Ta durƙusa ta ci gaba da alwalarta, ganin Baba Tabawa na ta faman rarrashi, don tana jin abin da suka yi da Inna Gaje ba ta buƙatar ƙarin bayani. Baba ne ya shigo garin sauri har tuntuɓe ya yi, saura kaɗan ya kifa. Takalmansa ya tsinke ya cire a soron ya bar shi. "Kai kai waye ne, iye wai waye ne ya taɓa ta?" Baba Tabawa ta ce, "Alƙur'an kawai rigima ce. Tunda na shiga ɗaki na ga tana kuka. Na rarrashe ta ina sallah na ji ta dira wannan borin." Baba ya ce, "Yo ko dai mayu ne da suka fita tare da Gaje ne?" Baba Tabawa ta ce, "To wa ya sani ne Malam?" Baba ya hau faɗa yana shiga ɗaki don ɗauko turaren mayu a yi wa Aziza, wacce take ta birgima da botsarewa a jikin Baba Tabawa, duk ta turmushe kayanta da ƙura, tana "Ni ba na so, ba na so." Baba ya dawo yana ɗauko kaskon wuta yana faɗin, "Sai Allah ya yi mana sakayya tsakaninmu da ku. Daman ni ban yarda da yawan wannan gidan ceɗiyar ba. Da gani ba za a rasa miyagu ba." Inna Gaje ta yi sauri ta fito ta ce, "Me kake nufi Malam? 'Yan uwan nawa ne mayu?" Baba ya ce, "Wa ya sani ne, ga shi an kama min jika daga zuwa sallama. Gaje ba zan yarda ba Alƙur'an, ba zan yarda ba." Baba Tabawa ta ce, "Uhum, Allah dai ya kiyaye." Sai Inna ta sa kuka. "Yanzu saboda Allah a gaban kishiya kake aibata dangina, tunda ba su taɓa kama kowa ba shekara da shekaru muna tare sai yau. Tsabar zarginka, idan su mayu ne ai ni ma kenan mayya ce." Ta wance bakin zaninta tana matsar ƙwalla. Baba Tabawa ta tuntsire da dariya ta ce, "Aziza ki yi haƙuri kin ji, kar ki sa a yi ba daidai ba a gidan nan." Inna Gaje ta ce, "Ki ga ba daidai ba a kanki, daman ke kike zuga ta ai." Aziza ta kuma rushewa da kuka tana faɗin, "Kun ga irin ta ko? Ku kenan sai ku yi ta faɗa. Baba ba na so." Baba ya tono ragowar garwashin wuta ya zo ya zuba magani yana faɗin, "Su yi ta yi kar Allah ya sa su bari." Ɗago Aziza ya hau yi mata tofi da turare. Ta kwanta luf a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. Baba Tabawa ta ce, "La ilaha illallahu, ka ga kuwa Malam ashe dai mayun ne." Da biyu take faɗar haka don ta ji ciwon abin da Inna Gaje ta yi mata. Baba ya yi gyaran murya, "Ehem ehem," yana yi wa Tabawa alamar addu'a yake yi ta yi shiru. Dariya ce ta zo mata ta juya tana ƙunshe baki don Inna Gaje ta ji haushi. Ai kuwa ta ƙara sa kuka ta nufi ɗakinta. Baba ya bi ta da muguwar harara. Baba Tabawa ta ce, "Azizan Baba." Ɗagowa Aziza ta yi tana cinno baki. Baba Tabawa ta ce, "Mene ne ba kya so?" Ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Abin da kuke yi. Sai ku yi ta faɗa da Inna ni ba na so." Baba ya ce, "Alhamdulillahi sun sake ta. Sannu Azizan Baba, ba zan ƙara bari Gaje ta kai ki wannan gidan ba." Baba Tabawa ta ce, "Da dai ya fi. Ai daga gani ba za a rasa su ba. Gida sama da mutum 20 tab. Ya isa haka nan Tabawa. Mu da za mu bar ma garin, sai in ga uban da za su taɓa." Azizan Baba ta tashi kanta duk ƙasa. Baba Tabawa ta ce, "Mu je ki cire kayan a yi wanka. Allah ya ƙara kiyayewa." Aziza ta cinno baki gaba ta ce, "Ni ba za a yi min wanka ba, ai Inna ta yi min ɗazu." Baba ya ce, "A bar ta kawai a sauya kayan tunda ba ta so." Aziza ta ji daɗi sosai ta wuce da ƙarfinta ta cire kayan. Tik ta yi, daga ita sai pant abinta. Baba Tabawa ta ce, "Aziza ya kamata ki daina wannan ɗabi'ar, ke fa mace ce, amman kike haka." Aziza ta ce, "Na daina." Ta zauna tana sosa ɗan ƙaiƙayi take ji. Tsabar ƙazanta ta ƙi wanka. Inna Gaje ta ci uban kuka a kan abin da Baba ya yi mata. Tana jin fitarsa sallar isha'i ta fito, ta shiga ɗakinsa. Wayarsa ta ɗauko ta fito tsakar gida ta hau kiran Aziza. "Aziza, Aziza zo nan." Tana ɗakin Baba Tabawa a zaune tana ta tsinke mata zaren tabarma. "Na'am," ta amsa tana fitowa. Inna ta ce, "Ungo kira min Musan Zainabu ko mai sunan Malam ɗan Aliya ko Alin Maimuna. Ba zan bari da gatana a dinga ci min mutunci ba." Azizan Baba ta ce, "To, wai ba na koya miki yadda ake yi ba? Du ba ku iya ba har Baba ma. Tabɗijam haha," ta ƙarasa da dariya. Inna Gaje ta ce, "Dubo min dai sarkin surutu." To masu saurare.